To madalla, yanzu lokaci da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To da farko ga muhimman kanun labaran. An kammala taron Afirka na farko kan sauyin yanayi da ya gudana a ƙasar Kenya. Babbar kotun Faransa na nazari kan dakatar da haramcin gwamnatin ƙasar na sanya a baya a makarantu. An kaddamar da taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 da zai gudana a ƙarshen wannan wata. To yanzu ga cikakkun labaran. A jiya Laraba ne aka kammala taron Afirka na farko kan sauyin yanayi da ƙasar Kenya ta karɓi bakunci. Duk da cewa an samu saɓani tsakanin shugabannin ƙasashen Afirka mahalarta taron kan dabarun magance matsalar sauyin yanayin, ana kallon taron a matsayin wata nasara, ba wai don shine na farko ba a nahiyar. Daina amfani da makamashi mai gurɓata muhalli na ɗaya daga cikin gimshikin taron, wanda hakan ya sa ya bambanta da wasu tsare-tsare na baya. Burin da ƙasashen Afirka 54 mahalarta taron suka sanya a gaba shine haɗa kai domin yaƙar ɗumamar yanayi gwargwadon halin da ake da shi, duk da cewa nahiyar na zawarcin tallafin kuɗaɗe daga ƙetare. Kafin hakan dai, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta alkawarta zuba jari a makamashi mai tsafta na dalar Amurka biliyan 4.5. Dama dai ɗaya daga cikin abubuwan da ake sa ran cimmawa a taron har da batun zuba jari ta ɓangaren yadda Afirka za ta fuskanci sauyin yanayi da kuma batun yadda za a ƙara inganta hasashen yanayi. Kayayyakin aikin waɗanda ake amfani da su wurin samun bayanai kan batun sauyin yanayi na daga cikin abubuwan da ke ciwa yankin tuwo a ƙwarya. Kenya, wadda ita ce mai masaukin baki, tana ɗaya daga cikin ƙasashe kalilan na Afirka wadda ake ganin tana da na'urorin hasashen yanayi na zamani. Haka Afirka ta Kudu da Morocco. Kenya na cikin ƙasashen yankin da ke fama da illolin da ke tattare da sauyin yanayi, inda take fama da matsalar fari ko kuma ƙarancin ruwan sama tsawon shekaru. Wannan matsalar ta janyo ƙarancin abinci a ƙasar da kuma mutuwar dabbobin daji. Babbar kotu a Faransa na nazari kan ba da umarnin gaggawa da zai dakatar da haramcin da gwamnatin ƙasar ta yi kan sanya a baya a makarantun ƙasar da aka yi wa musulmi. Lauyoyin ƙungiyar musulmi ta ƙasar na cewa wannan haramci ya saba ka'ida da tauye 'yancin addini. A rana ta farko da soma aikin wannan doka, an kori gwamman mata gida daga makarantu saboda sanya a baya da kin amincewa su sauya suturarsu. Shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya ce bai kamata wajen neman ilimi ya nuna wani ɓangare na addini ba. Rigar abaya ta kasance suturar da ake samun karuwar amfani da ita a makarantun Faransa, abin da ya riƙa haddasa rabuwar kawuna a tsakanin jam'iyyun siyasa na ƙasar, inda jam'iyyu masu tsoron ra'ayi ke turtsasa batun haramcin kan rigar, yayin da masu sassaucin ra'ayi ke nuna matuƙar damuwarsu kan 'yancin mata manya da ƙananan musulmi. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya bayyana cewa ƙasarsa ta samu gagarumin alfanu daga ƙungiyar BRICS. Shugaban ya bayyana hakan ne a yayin wani taron amsa tambayoyi da aka gudanar a majalisar dokokin ƙasar da ke birnin Cape Town, babban birnin majalisar dokokin ƙasar. Ramaphosa ya shaida wa 'yan majalisar cewa Afirka ta Kudu ta samu gagarumar fa'ida ta hanyar kasancewarta memba da kuma alakarta da ƙungiyar ƙasashen BRICS. Ya bayyana cewa zama mambar ƙungiyar BRICS ya taimaka wa ƙasarsa wajen haɓaka zuba jari da harkokin kasuwanci da fannin yawon buɗe ido da koyon sana'o'i da ƙara ƙarfin fasaha. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga birnin Tehran. An buɗe babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 ƙarƙashin jagorancin sabon shugaban zaman Dennis Francis. Cikin sakonsa na buɗe taron, babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, wanda mataimakiyarsa Amina Mohammed ta karanta, ya yi gargaɗi game da ƙalubaloli masu zurfi da rarrabuwar kawuna da ke addabar Majalisar Ɗinkin Duniya. A nasa ɓangare kuwa, shugaban taron Dennis Francis cewa ya yi sabon zaman da aka buɗe a wannan karo na zuwa ne a gabar da muhimman bukatun duniya ke fuskantar jerin kalubaloli masu wuyar sha'ani. Mr. Francis ya ce akwai buƙatar ƙasashe mambobin majalisar su yi haɗin gwiwar ingiza matakan wanzar da zaman lafiya ta hanyar ƙarfafa masu rauni, ta yadda za a kai ga rarraba nasarori daga albarkatun da ke haifar da manyan sakamako.
Kazalika Francis ya yi fatan ganin an ingiza cimma nasarori bisa fifikon ƙwazon matasa da kirkire-kirkire da fasahohi da wanzar da bunƙasuwa. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.